الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على ما تدعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, yau muna 18 ga wannan wata mai albarka, watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijira annabin mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 4 ga watan 6, watan Jun kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. Wannan yammaci mun saba yin karatu na littafin fikihu. Ya kamata a ce za mu karanta littafin alfikihu alal mazahibil hamsati. Amma kuma saboda yanayin yanda lokaci ya kasance da kuma kwanan wata da ya kasance, sai ya zamana cewa yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi Idul Gadir. Idul Gadir wata rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wata aya, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da wannan ayar. Mun san a shekara ta 8 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ƙoƙarin yin aikin hajji. Ya baro Madina da ihrami da komai da nufin aikin hajji. Manzon Allah da ya iso wurin da ake kira Hudaybiya ya tsaya a nan, kafiran Makka suka nuna ba su yadda manzon Allah ya shiga ya umara ba, balle har ya zauna a Makka ya jira lokacin aikin haji ya fita yawmut tarwiya zuwa ranan kwanaki biyu na bayan Idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura Sayyidina Usman bin Affan ya zama jakadansa a sulhun da aka yi a Hudaybiya. Shi aka tura Makka ya zauna da kafiran Makka har aka fara yaɗa jita-jitan cewa shi Sayyidina Usmanu an kashe shi. Daga baya ta tabbata cewa ba a kashe shi ba, yana nan da rai shi aka zo aka yi sulhun Hudaybiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci dukkan muminai da umarnin Allah su yi mubaya'a. Har ayan nan ta sauka, innal ladina yubayi'unaka, ko Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah yadullaha fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a ba kai suka yi wa mubaya'a ba ya Rasulullahi, Allah suka yi wa mubaya'a. Hannunsu da suka ɗora sun ɗora ne akan hannun Allah, Allah ya ɗora hannun shi akan nasu. Bayan manzon Allah ya koma Madina, shekara da ta zagayo ita ce shekara ta 9. A wannan shekara ta 9 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya aikin haji. Shine aikin hajin shi na ban kwana a yanda aka fi sani. Amma kuma dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wani aikin haji ba sai wannan. Kuma a wannan shekara ta 9 da manzon Allah ya yi aikin haji, a wata na farko na biyu a Safar a wata ruwaya, a wata na uku a Rabi'ul Awwal a wata ruwaya, manzon Allah ya rasu. Saboda haka an yi aikin haji a Zulhijja ko kuma Zulhajji, wanda yake shine wata na ƙarshe a shekara ta Hijiriya, ko kuma ce a shekara ta Musulunci. Saboda haka bayan an yi aikin haji Al-Muharram, kaga an shiga sabuwar shekara, shekara ta 10 kenan. Safar manzon Allah ya rasu. A wata ruwaya aka ce a Rabiul Awwal. Kaga dai tsakanin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hajjin bankwana watanni ne.
Wannan magana na Yawmul Gadir magana ce mai matuƙar tarihi, mai matuƙar asali, mai matuƙar muhimmanci. Amma da yawan mutane, musamman 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, suna kallon maganan Gadir abin da ya shafi wani ɓangare ne na addini kawai. A ce ko ɓangaren Shi'a, ko ɓangaren Imamiyya, ko ɓangaren Zaidiyya, ko ma dai wani ɓangare, su bai shafe su ba. Abin takaici, da yawa ma suna ganin in kai magana a kai, to kai ka zama ɗan kaza, ka zama ɗan Shi'a, in dai za ka yi magana a kan Gadir. A ƙa'ida na rayuwa, ba ka yanke ma mutum hukunci sai ka ji ta bakinsa, sai ka ji uzurinsa. Ko a ƙa'ida na fiƙihu ma, idan an zo a kan rikici kan wani abu, ai an ce albayyinatu alal mudda'i. Wanda ya yi da'awa shi zai kawo hujjoji. Sannan kuma wal yaminu ala man ankara. Wanda shi kuma ya ce a ba haka ba ne, to shi sai ya yi rantsuwa domin ya kora wancan dalilai da wannan ya kawo. Saboda haka na ga ya kamata a wannan rana mu amfani da wannan dama, zamanmu na karatun yau, mu ɗauki koda minti 40 ne tun da lokaci ya ƙure. Shin a ɓangaren ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, akwai maganar a'imma na Ahlul Baiti ko babu? Ba maganar Imam Ali shi kaɗai ba, sauran a'imma ɗin gaba ɗaya, tun daga Imam Hassan har zuwa kan al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Shin maganar Imam Mahdi ɗin nan, Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko wani daga cikin magabata namu na ɗariƙa ya magana a kansu? Shin maganan fifiko a kan Imam Ali a sauran sahabbai, shin Shehu Tijjani ya magana a kai ko bai yi ba? Shin maganan bin fiƙihu na wani mazhaba, shin Shehu Ahmad Tijjani ya ce tilas wanda ke ɗariƙan Tijjaniya ba zai bi fiƙihu na wani mazhaba ba ne sai Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hanbaliya ko kuwa? To akan shi za mu yi wannan bayani. Kuma duk bayanin da za mu yi, magana ɗaya ce zan ciro da maganar Imamu Suyuti, saboda ina so ita ayar kanta ya zama tana da wani back up, in ji Bature, ko wani support ko wani backing daga littafin tafsiri. Shi ya sanya ita ayar da ta yi magana akan Gadir, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 67. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Ana magana da manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jiya a karatu da nake maganar Hatimul Anbiya, na ga wasu ba su fahimta ba, sun ɗauka Alƙur'ani ne ya ce Hatimul Anbiya. Shi annabi ya ce hatimin nabiyina ne ko? Amma ni na ce Hatimul Anbiya saboda maganar akan annabawa ne. An fahimci Hausan? Yawwa, saboda wannan yanda zan karanta ayar a yadda ta zo ne, ba yanda na ɗauki Hatim na maganar annabi a jiya ba. Jiya na ɗauka akan hatimul anbiya'i ko hatamul anbiya'i ko hatimu ba ɗigo na anbiya'i, duk na yi magana akan wannan ko? Wannan ayar abin da Allah ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Ya kai wannan annabi, ka isar da saƙon da aka saukar maka. Wannan fa a cikin Suratul Ma'ida ne. Suratul Ma'ida ita ce surar ƙarshe da ta sauka a Alƙur'ani. Ma'ana ayar ƙarshe tana Suratul Ma'ida ne. Domin a cikinta ne Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ita ce ayar ƙarshe domin a ranar Allah ya ce yau addini ya cika cif da cif. Na yadda muku ba wani addini, inna dina inda Allahi al-Islam, na yadda muku da musulunci. So da haka ita ce ayar ƙarshe. Akwai ruwayoyi da yawa da suke kawo laqad ja'akum ita ce ayar ƙarshe.
Wadda take cikin ƙarshen suratul Tauba. Amma in ka ɗauki a zahiri cewa yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imar ku, na kammala muku addini, ya fi kama a iya hankali na ɗan adam cewa ita ce addini ya cika kenan. Idan mutum yana tara ruwa ko wani abu aka ce ya cika, ai kaga ana nufin bokitin ya cika kenan ko? In ruwan ƙarewa yayi ba cika ba, sai da a ce ruwan ya ƙare. Saboda haka Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka, ka isar da saƙon da aka saukar maka. An saukar da sallah, ya isar. An saukar da zakka, ya isar. An saukar da azumi, ya isar. An saukar da aikin haji, ya isar. An saukar da komai. Mai yasa a nan aka ce balligh ma unzila ilayka? Wannan dalili an daɗe ana tattaunawa, amma daga ciki wanda ya fi kusa da fahimtar da ni na karkata a kai shine manzon Allah bai aikin haji ba a baya, sai a wannan shekarar yayi aikin haji. To tun da yayi aikin haji, a duk abin da aka aiko shi ya gama cika komai kenan. Yayi azumi, yayi sallah, yayi kyauta, yayi zakka, yayi sadaka, yayi komai, amma ba ya aikin haji ba. To yanzu an yi aikin haji, komai ya mana practically an gani. To yanzu akwai saƙo guda ɗaya. Wannan saƙon shine bayan ba manzon Allah a raye, wane ne zai jagoranci al'ummar annabi? Wane ne zai shugabanci al'ummar annabi? Dama can a baya Allah ya ce mana yarfa'illahi alladhina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah yana ɗaukaka duk masu imani daga cikin ku, waɗanda Allah ya ba afwan, waɗanda Allah ya ba ilimi suna da wata daraja. Kaga wanda Allah ya ba ilimi suna da wata daraja akan waɗanda ba su da ilimi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Allah ya tambaya, ya ce a ce da masu ilimi da waɗanda ba masu ilimi ba ɗaya suke? Ai ba zaman to ɗaya ba, la yastawun, ba za su taɓa daidaita ba. Wanda ke da ilimi to shi ke sama da kowa. Saboda haka manzon Allah ya nuna abdaliyan Imam Ali a gurare daban-daban, amma a ɓangaren ilimi kaɗai ya isa ya zama hujja, ya isa ya zama shaida. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah wa illam taf'al. Wannan ba ana magana da manzon Allah ba ne mubasharatan kuma ilaihi kai tsaye, a'a, ana magana da manzon Allah mubasharatan amma ila ummatihi. Alhidabu linnabiyyi wal miradu bihil ummati. Da annabi aka yi maganar, amma ba shi ake nufi ba, mu al'ummar annabi ake nufi. Idan baka aikata wannan saƙon da annabi ya isar ba, to tamkar fama ballakta risalata, kaman baka isar da saƙon annabtar annabi ba ne. Saboda haka wannan aya akwai malamai da yawa da suka yi tafsiri, amma daga ciki akwai tafsirin Imam Suyudi, wanda yake gashi kowa ya san shi, Durrul Mansur, a cikin mujalladi na 2. Imam Suyudi a shafi na 529 wannan aya ta zo a cikin suratul Ma'ida. Yace qauluhu ta'ala, zancen Allah madaukakin sarki, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka, ka isar da saƙon nan da muka saukar maka, min rabbika, daga gurin Ubangijinka. Wa illam taf'al, in ko baka yi haka ba, fama ballagta risalata, kaman baka isar da saƙo ba ne kwata-kwata. Wallahu ya asmuka minan nas, ya rasulullahi, ka san Allah yana kare ka daga dukkan sharrin mutane. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yahdil qaumal kafirin, Allah bai shiryar da mutane wanda suka yi butulci suka zamanto kafirai. Imam Suyuti sai ya ce a haraja Abul Shaykh na farko an al-Hasani na farko kenan. Hadisi na biyu haraja Abd bin Humayd hadisi na biyu. Hadisi na uku ya ce wa haraja Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ya fitar da wannan hadisi. Wa Ibn Asakir, Ibn Asakir ma ya fitar da wannan hadisi.
An Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake shine Abu Sa'id al-Khudri ko Abi Sa'id al-Khudri. Kala ya ce, nazalat hazil aya, wannan aya ta sauka ne akan ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, yawmu Ghadir Khum, a ranan idin Ghadir Khum, fi Ali bin Abi Talib, kuma tana magana ne akan Sayyidina Ali dan Abu Talib. To sai mu je na gaba kuma. Yace kuma a haraja an Ibn Mas'ud, haka nan an fitar da wannan hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud, kala ya ce, kunna mun kasance na qara'u mukan karanta ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar muna karanta ta lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in muka karanta sai mu ce anna aliyan maulal mu'minina, haƙiƙa Aliyu shine shugaban dukkan muminai. Wannan hadisi na biyu kenan. Sai hadisi na uku. Wa haraja ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ƙara fitar da wani hadisi annahu qala li aliyin, wataran ya tambayi sai na Ali amincin Allah su tabbata a gare shi, hal indakum shay'an lam yabudhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama linnasi, shin akwai wani abu gare ku wanda annabi bai bayyana wa mutane ba ko ya ban muku? Faƙala sai ya ce a'a babu, saboda alamta alam baka san annallaha Allah madaukakin sarki ƙala ya ce, ya ayyuha rasul, ya kai manzan Allah, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da duk abin da aka saukar maka daga gurin Ubangiji. Wallahi sai Imam Ali ya ce ina mai rantsuwa da Allah, ma warasna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sauba a fi bayda, ba mu gaji wani bakin abu a cikin wani farin kyalle annabi ya ɓoye mana ba, a'a ya warware mana komai, ya warware ma kowa komai, ya nuna fari ya nuna baki. Hadisai suna da tsawo, amma dai wannan na kawo a matsayin daga ɓangaren Ahlus sunna wanda aka fi hadisai da suka littafai da suka fi shahara akwai Durrul Mansur ko? To ga fassarar da shi Imamu Suyuti yayi akan Imamu Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a diwani ya yi tawassuli da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya tawassuli da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya zo kan Sayyidina Ali sai ya ce wa sayyiduhum laysul kata'ibu silwuhu aliyun abi sibidaini sayful muhannad. Ya ce da shugaban duka sahabbai, sai da ya faɗi sahabbai wasu, sannan sai ya zo kan Imam Ali sai ya ce da shugaban sahabbai wanda silwuhu jinsin annabi ne, ma'ana iri na annabi ne, asali ɗaya da annabi ne, wa sayyiduhum da shugabansu. Ban san ko kila na hauna ko fasara ta ban iya fasaran daidai ba, amma na san dai aka ce wa sayyiduhum ana nufin da shugabansu, domin da Shehu Ibrahim na nufin shugabanmu ne mu da Shehu Ibrahim sai ce wa sayyiduna sai laisul kata'ibu sinwuhu, amma sai ce wa sayyiduhum, sai da ya fara faɗin sai na Abubakar, ya faɗi sai na Umar, ya faɗi sai na Usmanu, da ya zo kan Sayyidina Ali sai ce wa sayyiduhum laisul kata'ibu sinwuhu, da shugabansu shine Imam Ali bin Abi Talibin irin annabi. Sai ce kuma Aliyun Abi Sibidai shine Imam Ali baban jikokin annabi, Saiful Muhannadi, takobin Allah, takobin annabi wanda take yanke wuyan kafirci da fasikanci da komai a bayan ƙasa. Abin da Shehu Ibrahim ya ce kenan radiyallahu anhu. Maganar mazhaba kamun mu dawo kan maganar imamai, dan maganar tana da tsawo amma za mu dai ɗauka gwargwadon abin da muka iya. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sun yi zamani da kakana wanda ya haifi mahaifiyata. Mashi kakana da ya haifi mahaifiyata ya girmi Shehu Ibrahim a haihuwa da shekara 3.
An haifi kakana 1897. Shehu Ibrahim radiyallahu an haife shi 1900. Saboda haka a tsakaninsu akwai shekara 3. Amma sun yi zama na karatu da shi kakanmu wanda ya fi Hajiya mahaifiyata. Sun zauna a Murtaniya a Shankit. Shankit wani gari ne wanda yake mai tsohon tarihi, duk wanda ya san tarihi na musulunci, ya san tarihi na larabci, to Shankit ba ɓoyayya ba ce. A Maka za ka samu limamai, za ka samu malamai, farfesoshi, ga sunan za ga kowa har yanzu suna wannan alaƙa da garin a Shanƙiƙi. Imamu Shanƙiƙi wanda ya Adwa'ul Bayan ɗan Shanƙiƙi ɗin. A da akan tura yara, ma'ana matasa, su je Shanƙiƙi ko da wata ɗaya kawai su yi, su koyo luga na larabci. Don yanda ka ga yara a gari suna hira, haka ake hirar Alfiyatu Ibn Malik. Saboda haka gari ne wanda ya daɗe da tarihi na luga. Shi kakanmu mahaifinsa ya tura shi ya karatu na hadda ishiriniya a garin Tunis. Bayan ya hadda ishiriniya, ya haddace Dala'ilu, sannan ya mai da shi can Shankit ɗin ya zauna na ɗan wani lokaci. Saboda haka ko lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya, shi akwai sanayya tsakaninsa da Shehu Ibrahim, amma ba sanayya irin wadda daga baya ya ma Shehu Ibrahim ba, radiyallahu anhu. Sanayya na zaman karatu lokaci ɗaya. Kuma ya sha faɗa min cewa bai taɓa ganin mutum mai baiwa irin Shehu Ibrahim ba. Idan Shehu Ibrahim ya ɗauki littafi, kamun gari ya waye duk inda ka tambaye shi a littafin ya iya. In yana kallon littafi, watan wani photographic memory Allah ya ba shi Ibrahim. Duk abin da yake nan da nan shi sanya ma a cikin diwani Shehu Ibrahim akwai baitin da yake cewa wa qad tamma fatahi inda mahadi wa qad anat. Bai wadda duk Allah zai mun tun a zanin goyo na Allah ya cika min ita. So da Shehu Ibrahim duk abin da za a yi na karatu in ya kalla to Allah ya mishi baiwar wannan. Kana yi yana haddacewa, yana karantawa, yana haddacewa. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin ziyarce-ziyarcen da ya yi, akwai ziyarar da ya zo Kano. Lokacin shi mahaifin mahaifiyanmu, shi mahaifin Hajiya, wurin 1960 ko da takwas ko da tara, ba zan iya tuna ba, amma dai da 60 da wani abu. A lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya ba shi malam kakanmu kenan mahaifin Hajiya wannan littafi. Ina ganin kila an gan shi da tsoho, gashi dai da gani an san wannan ba na yau ba ne, ba na jiya ba ne, na shekaran jiya waccan ne. Wannan littafi shine Rafa'ul Malami amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anami. Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafi sakamakon saɓani da aka yi ta samu da malamai. Saboda a lokacin an shiga wani irin abin da Bature ke kira da suna dilemma, shine ruɗu na a rasa ina za a yi. Sidi Abdulkadir Jilani Baƙadire shine ma mai ɗariƙar Ƙadiriyya. Ya yi littafai da yawa su Algunya, su littafai daban-daban. Kuma Sidi Abdulkadir Jilani ƙabulu yake yi. Shoman Nasir Kabara Amirul Jeshi radiyallahu anhu shi kuma sadalu yake yi. Kuma shi ma baƙadire ne. Shu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu shi kuma sadalu yake yi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi kuma ƙabulu yake yi. To sai mutane suka shiga wani yanayi. Ga Shehu Tijjani yana sadalu, Shehu Ibrahim na ƙabulu. Ga Sidi Abdulkadir Jilani yana ƙabulu, Shehu Nasir Kabara yana sadalu. Ya za a fuskanci wannan magana? Kuma shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai taɓa nuna ƙi ga wasu akan duk wani fahimta da wani yayi ba. Bilhassali ma ya yi baituka na yaban Shehu Ibrahim a Shehu Nasir Kabara radiyallahu anhu. Yana cewa kaza kan Nasiru Za'imul Qadiri wa habibi haqqan muhibbi wa nasiri. Yana ambatan malamai bajimai wanda sun ƙoshi, sun yi tozo na ilimi a Kano da sauran gurare. Sai ya kawo ce kaman Malam Nasiru Kabara. Kuma da ya kawo ce kaza kan Nasiru, sai ya ce Za'imul Qadiri wanda yake shine shugaba na Qadiriyya. Yace huwa wannan Malam Nasirun habibi ko kuma muhibbi haƙƙan, masoyina ne na gaskiya, habibi wa nasiri, haka shi Ibrahim ya ce, masoyina kuma mai taimako na wurin isar da saƙon Allah. Saboda haka a wannan lokacin da ake wannan dilimma, an taɓa ganganu ɓangaren Tijjaniya, malamai gogaggu irin su Shehu Sani Kafinga, su Shehu Tijjani Usman ‘yan mota, su Shehu Abubakar Atiku, malamai waɗanda sun riƙa daga ɓangaren Ƙadiriya kuma da ma Nasir Kabara da wasu daga cikin ɓangaren Ƙadiriya, ana ta rubuce-rubuce. Mai kare ƙabalu na karewa, mai kare sadul yana karewa. Sai Shehu Ibrahim kawai sai ya duro da wani bayani wanda ya shafe daga nan maganar ta ƙare. Maganar ko shine wannan littafi da na nuna, Raf'ul Malami amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anami, ɗauke dukkan wani zargi ga wanda yayi ƙabalu ko aka ce Allahu akbar ya ɗaga hannu domin koyi da annabi, to ga dalilai, ga hujja, ga bayanai. To a wannan littafi shi Ibrahim sai ya yi hikima wanda da yawan marubuta a yanzu za a ce mutum ya zama profesa ko ya zama Dakta, amma ba abin wannan hikima. Shine shi Ibrahim ba ya kare fahimtar ƙabalu ba ne kawai, ya kare fahimtar bin annabi a matsayin asasi. Bai kare mazhaba dan ƙabalu ba, bai kare mazhaba dan sadalu ba, sai ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alƙur'ani kacokan. A cikin shafi na 28 a wannan littafi, wannan littafi malam ya bani dan kada 'ya'yan shi kannan baba ta su ce na ɗauke masa littafi, shi ya bani da kansa. Saboda haka a ciki a shafi na 28, a ba misu ko ba haka ba, kan Baba Sadi ya ce an kai musu littafin babansu, shi yasa ne magana akai. A wannan littafi a shafi na 28, Shehu Ibrahim yake cewa alfasalu salis, fasali na uku, fi anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, wa rasulahu, da manzan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lam yujib ahadan, bai wajabta ma wani minan nasi daga cikin mutane an yata mazhaba, cewa ya kirkiro wata mazhaba ko kuma yayi wata mazhaba ba, bi mazhabi rajulin min al-a'immati, daga ɗaya daga cikin mazhabobin limamai na mazhabobi da aka sani. Allah bai ce maka dole kai malikiya ba, Allah bai ce maka dole kai shafi'iyya ba, Allah bai ce maka dole kai ja'fariya ba, Allah bai ce maka dole kai Hanafiya ba. Abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan. Yace fa yuqalliduhu dinahu duna ghairihi, cewa dole da wannan zaka yi taqalidi na addini ba ka yi da waninsa ba. To sai ya kawo ya ce wa ma ƙila, da abin ma da malamai magabata suka ce fitamazzahubi bi mazhabi ghairil mazahibil arba'ati, akan mutum yayi amfani da wata mazhaba ba ɗaya daga cikin mazhabobi sanannu guda huɗu ba. Yace fa qula, abin da zan ce wa billahi tawfiq, ina neman Allah ya bani dacewa a bayanin da zan yi. Dama ka shi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wa huwa al-hadi, kuma Allah shine mai shiryarwa, bi mannihi, da baiwarsa, ila sawa'i tariq, zuwa ga hanya madaidaiciya. Yace qala, shehin malami ya ce fi Iqazil Wisnani, a cikin littafin Iqazil Wisnan na al'allama Muhiddin Ar-Rumi Al-Hanafi, ya ce fi risalati, arsalarsa, ma nasahu, abin da ya rubuta, ma'ana kamar a turanci mutum na magana zai ce I quote, ma'ana na yanko. Yace iltizamu mazhabun min al-arba'ati, koyi da ɗaya daga cikin mazhabobi guda huɗu, laisa biwajibi, ba wajibi ba ne, ibtida'an, tun farko ma, bal ba ma haka ba, ya juzu li kulli ahadin, ya halasta ga kowa, an yastafti fi kulli waqi'atin, ba wai a matsala ɗaya ba, fi kulli waqi'atin, a kowane abu da ya faru na sabuwar matsala, to kana iya ɗaukan fatawa, ihtarahu, ka zaɓi wanda kake son ka ɗauki fatawarsa, wa amalu bi hukumihi, kai amfani da hukuncinsa, kama kana, kaman yadda yake fil qurunil fadila, haka yake a ƙarnin nan mai falala, li sahabata, na sahabbai.
Wa tabi'ina, da na tabi'ai, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Haza, wannan maganar da na faɗa ce Ibrahim ya ce mazhabul jamhuri shine mazhabar malamai mafi rinjaye. To anan zan tsaya. Dama abin da nake so na kawo a fahimci a ɗariƙan Tijjaniya, musamman a gurin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, bai assasa cewa sai kayi wata mazhaba ba. Duk waƙiyar da ta faru, to ka duba mazhabar da ta inganta a Ƙur'ani ko ta inganta a sunnar Manzon Allah ka bi. An gane Hausan? Duk abin da ya saba ma Alƙur'ani, ko an ce annabi ne ya faɗa, ka san ba shi ya faɗa ba, sai ka ajiye shi ka ɗauki na Alƙur'ani. Fi kulli waqi'atin haka ya faɗa a kowace mas'ala. A karatunmu nan na sha faɗa in ce ga abin da aka ce a mazhabar imamiyya, amma gaskiya wannan ya yi tsauri ko ya kaza, ni na ɗauki mazhaba kaza. Mun sha wannan anan. A karatunmu nan na sha kawo abubuwa da yawa in ce ga abin da aka ce a mazhabar malikiya, amma mazhabar malikiya ta yi tsauri, na aje na Imam Malik, na ɗauki na mazhaba kaza, saboda dalilin da mazhaban kazan ta kawo ya fi akan dalilin da masu mazhaba na Imam Malik suka kawo. To, kamun mu ci gaba kuma akwai wannan littafi, gashi sunan shi Ɗayyul Qirdas. Wannan littafi wani malami ne ya bani, babban malami ne. Kullum yana cewa shi ƙanina ne, na yadda a shekaru ƙanina ne, amma malami ne. Shine Dr. Muhammad Al-Hamis, wanda yake malami ne, ya karatu a Azhar, ya digirin shi ya ƙare, ya majistar ɗin shi, yana can yana kuma karantarwa, kuma yana yawo na da'awa a ƙasashe daban-daban. Shi ya bani wannan kyautar littafi a wata ziyara da na yi Alƙahira. Ina Alƙahiran ya bani. Wannan littafi Ɗayyul Qirdas bi ta'ayinin mazhabul Imam Idris bin Idris Sakin Fas. Wannan littafi an rubuta shi ne, wani profesa ne ya rubuta, Profesa Mahmud Sa'id bin Muhammad Mamduh. Malami ne a Misra, profesa ne a Misra. Shi ya rubuta wannan littafi, ya kawo asalin wanda ya shigo da mazhabar Zaidiyya nan Afirka shine kakansu Shehu Tijjani Idris bin Idris radiyallahu anhu. Akan wannan ya kawo. A cikin wannan littafi akwai bayanai daban-daban akan ƙoƙarin da kakan Shehu Tijjani Idris bin Idris ya yi wurin yaɗa addini. To amma daga ciki, a cikin shafi na 31, shi wannan Dr. Muhammad Alhamis da na faɗa, na san kowa ya karatu a Misra, musamman daga shekara 10 zuwa baya can, ko kuma ƙila daga ko 20 ko kusan haka zuwa yanzu dai an san shi. Sananne ne, almajirin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, kuma yana daga cikin waɗanda Allah ya mafatahi na ilimi. Ni ina ba zan ce takama ba, ba zan ce alfahari ba, amma ina tinƙaho da shi a matsayin malamai na ilimi a duniya. Na taɓa rubuta wani littafi fa halmin muddakir, sai na ba shi kwafi ɗaya. To lokacin Sheikh Muhammad Ramadan al-Buti, wanda ya fi sira, mutumin Siriya ne, bai rasu ba, sai ya ba shi littafin kyauta. Da ya ba shi ya gani, ya yaba, ya yaba, ya ce kuma ya gaishe ni. To da muka haɗu ya gaya min, sai na ce a wannan dai kawai albarkacin ka ya faɗi haka, amma ni ma dai insha Allahu zan je. Kuma Allah ya bani iko na ziyarci shi Sheikh Abdulrahman, Sheikh Muhammad Ramadan al-Buti wanda ya fi sira din. Har na tuna mai wannan kadiyar, ya ce eh lalle haka ne ko ya tuna. To da haka malami ne sananne shi Sheikh Muhammad Al-Hamis, shi wanda ya bani littafin. Abin da yasa na faɗi duk littafi na kan faɗi asalin samun sa, saboda in ma mutum yana da wani abu akai, kamar shi Sheikh Muhammad Al-Hamis yana nan a raye, ba wai matashi ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske a wurin bahasi da gurin ilimi, muhaddisi ne a hadisi. Dan ni na san a sama da shekara 10 wata ran mun yi tafiya da Hajiya mun je Misira, da ni da Anwar da Hajiya da Maman Salamin. Sai ya zo ya same mu a, in ba na manta ba, kaman a cikin Le Meridien ya same mu, a Kole Fasaji ne na manta, a dai cikin Alƙahira ne. Yake ce ma Hajiya a lokacin, ai ya ji daɗin da aka zo da ita ta mishi addu'a kaza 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 da sauransu dai haka.
So da haka a lokacin ya yi maganganu daban-daban na ilimi wanda nake karuwa da su. To tun a lokacin na san ya haddace hadisai da sanadinsu, ba wai ba sanadi ba, hadisai da sanadinsu tun a lokacin ya haddace fiye da 10,000 wanda na sani. So da haka malami ne, yana da ijaza na ɓangaren hadisai daban-daban, kuma sufi ne, batijja ne sananne. Shi ya sanya na kawo misalin shi. Wannan littafi a shafi na 31 a wannan littafi ya ce anna sadatu zaidiyya, haƙiƙa manya-manyan malamai na mazhabar zaidiyya, tarajjamu lil Imam Idris bin Idris fi kutubihim, a littafansu sun yi tarjama na Muhammad na shi Idris bin Idris a littafansu. Haka ne ko? Wa nassu ala annahu min al a'immati alil bait, kuma sun tabbatar yana daga cikin manyan jagorori na ahlul baitin zaidiyya alaihi salam. Littafan da ya kawo domin ya baka shaidan Muhammad shi Sayyidina Idris bin Idris kakan Shehu Tijjani mazhabar zaidiyya yayi, wadda cikin mazhabobin ahlul baiti ne, to ga littafan, ba wai da kai yayi ba, dan farfesa ne na zamani. Yace na farko akwai Allama Ali bin Bilal a cikin littafinsa Tatimmatu Kitabul Masabih da kuma littafinsa Ahbarul Fakh a cikin safha na 328. Na biyu ya ce akwai kuma a cikin littafinsa Al-Hada'iqul Wurdiyya fi Manaqiba Immatiz Zaidiyya, wanda Al'allama Humayd bin Ahmad bin Muhammad al-Muhalli shi ma ya rubuta, ya kawo a cikin littafinsa mujalladi na 1 shafi na 6. Na uku ya ce akwai Al'allama Al-Mujtahid As-Sayyid Ahmad bin Haya Al-Murtada Al-Husaini, ya kawo a cikin littafinsa Al-Baharu Zahar, ya ce a cikin mujalladi na 5 a cikin shafi na 225 babu ta'addudu a immatin zaidiya. Sai kuma a cikin littafi na gaba na huɗu ya ce ƙalal Allama Ibn Abin Rahal a cikin littafinsa Tarajim Rijalin Zaidiyya, ya kawo a cikin mujalladi na 1 shafi na 519. Ga sunan littafai da yawa ya kawo, amma baiti da ya kawo wanda zan kawo yanzu shine ya ce qala Ibn al-Wazir fil Basama. Akwai wani malami sananne an san shi, Ibn al-Basir, yayi wata kasida da ake ce mata al-Basama, Ibn al-Wazir afwan. A cikin al-Basama ɗin nan yana cewa wasa'il Idris garbil azmi muntabiyan, wanda ke tambaya akan wannan Idris bin Idris ɗin, ai shine wanda ya yada mazhaba a kaza ka bayanin da yana da tsawo, wannan na yi a taƙaice ke. Saboda haka a gidan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ba inda aka ce wani sai yayi mazhaba tilas. An fahimci Hausan? Bil hasali ma kakan Shehu Ahmad Tijjani Idris bin Idris shine ya yada fahimtar ahlul baiti na farko da aka sani a nan Afirka, musamman a arewacin Afirka da kuma sauran ɓangaren Afirka. Idan muka duba shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shi kuma me ya ce, ko kuma me yayi, ko kuma me aka yi a gabansa, to sai mu ga a cikin almajiransa akwai Sheikh Muhammad Al-Hafiz, wanda ya littafin da ake kira Fathur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi muridu Tijjani. Fathur Rabbani, buɗi daga Ubangiji ga duk wanda ke buƙatar ya san wani abu na biyayya, ko kuma ga wanda duk ke bin ɗariƙan Shehu Tijjani, to ya san wannan ya fahimta. Shi sai di Muhammad Al-Hafiz, ko yanzu ka je kafan shi Fatahur Rabbani, a baya zaka ga an rubuta Lisayyidi Muhammad Al-Hafiz Ash-Shafi'i, shi ba Shafi'i ne. Har yanzu in kafansa Ash-Shafi'i ne. Saboda haka kaga kenan Shehu Tijjani a aikace ya nuna mana fahimtar mazhaba ko kuma biyayya ga wata mazhaba ba shine asasi a ɗariƙarsa ba. Asasi a ɗariƙarsa alkitabu was sunnati, yadda yake faɗa kowane lokaci. Duk da Shehu Tijjani yakan faɗa ya ce za samitu mu anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fawzu wa ma halafa tarku. Yakan faɗa haka cewa in kun ji an ce na ce abu, to ku auna shi da ma'auni na shari'a, in ya dace ku ɗauka, in ya saba ku ajiye.
To ni dai alhamdulillah har yanzu Allah bai kai ido na na ga wani abu da Shehu Tijjani ya rubuta wanda ba daidai da Alƙur'ani ba. Ban kuma taɓa jin wani abu wanda aka ce Shehu Tijjani ya ce ya saba da Alƙur'ani ba. Ni dai yanzu ban ji ba. Wannan magana ta Shehu Tijjani tawalu'u ne irin nasu da nuna ƙanƙan da kai gaban Allah, ba nuna tunƙaho da tumbatsa da isa ba. Shi san ya ce in an ji, amma dai gaskiyar magana iya nazarinka da wuya kaga inda Shehu Tijjani ya saɓa wa ayan Alƙur'ani, yana da wahala. Allah ya dace da mu. To sai mu dawo kan maganar a'imma da nace. A mazhabar Ahlul Baiti, musamman Ja'afariya ko Isna Ashariya, akwai imamai 12. To shin Shehu Tijjani ya san su ko bai san su ba? To za mu yi magana a kai. Wannan littafi gashi, ina ganin sunan shi zai fito, Miftahu Sa'adatul Abadiyya. Wannan littafi fi Madalibil Ahmadiyya. Wannan littafi Maulana Shehu Ali Al-Harazimi radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya sa mu kuma Allah ya yarda da mu albarkacinsa, shi ya bani kyautar shi hannu da hannu. Da wannan littafi, da wannan littafi gashi na Shehu Ibrahim. An kawo mishi littafai da yawa, ka san yadda Shehu yake, yana ɗaga kai kawai sai ya miƙo maka. Ya miƙo na ansa, ya ƙara ɗaga ya miƙo wani, guda biyu ga sunan, da wannan da wannan. Ina da wasu, amma wannan yana da ƙima a guri na fiye da kowanne saboda hannun da ya fito daga hannun Shehu Ali Harazimi. Kaman wannan littafi Rafu'ul Malami wanda Shehu Ibrahim ya ba kakana ya bani, darajar shi daban take da kowane littafi. To haka wannan, shi yasa ya za ga bangon shi ai kaga ba rubutu a nan ko? A gani? Bayarwa na yi, ina ganin Baba Hamisu ko kai na ba ne ko Malam Yakubu ne, na manta wanda na ba, saboda bangon ya siɗe ya siɗe har sai na sa aka sake mai wani bango. To a ciki akwai wata addu'a wadda Shehu Ibrahim yana karanta ta, Shehu Tijjani yana karanta ta, sauran shehunai na Tijjaniya duka suna karanta ta. In mutum ya duba zai ga al-matlabu sani wal arba'una, watan wannan matsalabi na 42 shine annarjasatul ambariyati fi salati ala khairil bariyati. Watan wannan sunan kasidan narjasatul ambariyati akan salati ga manzon Allah khairul bariyati. A ciki Shehu Tijjani ya kawo za ka yi farko ka ce inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu, ka zo ka zo gashi nan dai. Idan ka ƙare za ka zo wasu baituttuka, ya ce summa tanshidu, sai ka yi waɗannan baituttuka, summa tanshidu hadhihi al-abyat. A cikin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu yake cewa ita wannan na kada in tsallake Miftahu Sa'adatul Abadiyya fi Madalibil Ahmadiyya, wanda ya rubuta ta shine Sheikh Abubakar Al-Futi Al-Jalawi, shi ya rubuta wannan. A ciki in ka zo Narjasatul Ambariyati fi salati ala khairil bariyati, abin takeici Shehu Tijjani da almajiransa har zuwa kan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk wannan littafi yana nan lokacin su. Amma sai daga baya yanzu aka samu waɗanda suna da awan Tijjaniya amma kuma suna ganin sun fi Shehu Ahmad Tijjani sanin abin da ya kamata a Tijjaniya. A cikin Ahzabu wa Auradu na Shehu Tijjani akwai wannan Narjisal Ambariyati fi salatu ala khairil bariyati. Sai suka yanke wani guri wurin imamai suka ce wai nattasir huna, mu mun takaita a nan. Shi Shehu bai takaita ba, kai ka takaita mushi. To da kai da Shehun waye fi sanin dariƙan kenan? Ka fi Shehu Tijjani kenan ko? Allah ya sauke. A cikin Shehu Ahmad Tijjani ke cewa ala babu khairul halqi aw faqani qasdi. Ƙofar annabi, a ƙofar annabi to buƙata ta nan ta tsaya. Ni nan na tsaya da duk bukatuna, ina neman sa a ƙofar annabi. Yace li ilimi, domin ni na sani bi annal Mustafa, domin shi annabi al Mustafa wasi'ur rafdi, mai yalwar tawaga tawaga na kyauta ne. Duk abin da kake nema ka je zaka samu haka isa. A can ƙarshe in ka je baiti na wurin 12 ko 13 sai ya fara tawassuli da sahabbai.
Yace tawassaltu bis siddiqi, ina tawassuli da Abubakar Siddiq, hillika wanda masoyinka ne ya Allah, wallazi wanda miraran ba ɗaya ba biyu ba a tattanzilu alƙur'ani ya sauka wafqal ladhi yubdi, da daidai da abin da shi Allah ya sa ya nufata. Kuma baka san komai ba dai ka san sani isnaini isu ma fil gari iza quli li sahibihi la tahzan. An san waye sani isnaini, ana nufin sai na Abubakar ne. To ya ci gaba wa Usmanu zinnuraini wa Hamzata wal Abbas diyai. To sai ya zo wurin Imam Ali. A nan da ya zo gurin Imam Ali, a bisa tsari na waƙe yawanci akan fara kawo martaba daga wane sai wane, daga wane sai wane. Amma a nan sai aka saba, domin yana son shi Imam Ali ya jero da jikokin shi. Shi ya sanya da ya zo Usmanu Zinnuraini sai ya ce wa Hamzata wal Abbas, sai ce wa sahabu kulluhum ma. Sannan a na gaba ne sai ya ce to wala siyama alul khususan zawi wuddi. Ya ce ba ma kamar waɗannan zaɓaɓɓun sahabban naka makusantanka ababen ƙaunarka. Na ɗayansu Abal Hasani ko kuma Aba Hasanin, baban Hasan, shine Imam Ali. Babul ulumi shine ƙofar kowane ilimi, wa man ata da duk wanda ya zo banuhu na 'ya'yan shi. Ai waɗannan buhuran turarukan ƙanshi ne, koguna ne ga baki ɗaya. In ka sa ɗigo buhuran ta tauraron ƙarshen, ka sa buhuran kuma wanda ba ɗigo na koguna kenan ko. Asbuha da'imul muddi, daɗin ruwansu lallai yana kashe kishi har abada. Yace bihim dan albarkacin su ne. Ji'ita nazo ya hairal wara, ya kai fiyayyen talikai, mutawassilan ina tawassuli gare ka albarkacin su. Ara kuma lallai ina ganin annani lallai ni alhattu fi madlibi juhudi, ƙoƙari na ya riskar da ni ga samun biyan buƙatata. Wa hasha lahum anni uhibu wa qad ata, kuma na tabbatar Allah ya tsare su bayan na zo bi asma'ihim da sunansu, kuma anni uhibu a kunyatar da ni ba a biya mun buƙata ba zai yiwu ba. Yace humul hasan, hum na farkon su hasanun shine Imam Hasanu, a ƙirga mun nawa? Ɗaya. Summal Husaini, sai Imamu Husaini nawa? Biyu. Wa najluhu da ɗan Imamu Husaini Aliyu allazi zanal ibadatu bizuhudi, shine Imamu Ali Zainal Abidina wanda ya ƙawata duk wata ibada da zuhudu. Nawa kenan? Uku. Wa baqi da ilimin, da wanda ya tsaga ilimi tsagawa. Nawa kenan? Wa huwa walidu Jafarun, shine baban Imamu Jafaru Sadiq. Nawa kenan? Abul Kazimu, Imamu Jafaru Sadiq ɗin nan shine baban Imamu Musa Kazim. Ai nawa kenan? Na shida kenan ko? Aliyu Rida, sai kuma Imamu Aliyu Rida. Nawa kenan? Yace summal Jawad Muhammadun, sannan Imamu Muhammadul Jawad. Nawa kenan? Yace to Aliyu Tuqa, sai wannan Alim mai tsoron Allah. Nawa kenan? Yace wal Askariyu, sai kuma Imamu Askari. Nawa? Abul Mahdi, shine baban Imamul Mahdi, amincin Allah sa tabbata a gare shi. Sai ya ce to bari ya keɓe Mahdi shi kaɗai ya mai. Sai ya ce wa sayyidinal Mahdi, da shugabanmu al-Imamul Mahdi, allazi wanda saufa tanjali bihi zulumatil jawr, wanda zalunci da baganniya da wahalar da mutane na bayan ƙasa za ta ƙare da bayyanarsa. Kan mu manta fa, ya ce wal askari Abul Mahdi, da Imamu Askari baban Mahadi, sannan ya gaya maka waye Mahadin. Wannan Shehu Tijjani fa ya faɗa. Shehu Tijjani yake yin wannan kasida, ba wai wani ba. Saboda haka mu mun tsaya akan wannan. Duk sunan da wani ya ga dama zai kira mu. Ni abu ma da ke bani takaici shine wai wasu wai waɗanda suke ganin su malamai ne sun gwammace su turo wasu ƴan kuyakuye, ƴan kwikwiyo, su zo su ta haushi su ta surutu. Ai abun kunya ne. Abin da muka faɗa ba haka ba ne. A'a, ba haka Shehu Tijjani ya ce ba. A'a, babu shi a rubuce. Ai shine ansa. Amma in zagi ne a kasuwa kowa ma ya iya shi. In haushi ne dabbobi kowa na irin nashi. Amma hujja ta ilimi ita ce hujja. Ga littafi, ga shafi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, ga abin da Shehu ya ce, ga abin da Sabiwa ne ya ce, ga abin da Imamu ne ya ce. Shine magana.
Amma ba zagi ba. To mu muna nan a ɗariƙar mu ta Tijjaniya. Kamar yadda na sha faɗa, ban tsammanin a duniya a yanzu za a samu wanda zai mun gorin silsila ta Tijjaniya ba. Ka mun gorin komi, ka ce ka fi ni kuɗi, na da ba ni da su dama. Ka ce ka fi ni sani, dama na yadda ni a ƙaramin almajiri ne, ban san komi ba, na yadda. Amma ka ce a silsila za ka ɗauko silsila ta Tijjaniya sama da tawa, to sai ka ɗauko. Ni dai na ansa ɗariƙan Tijjaniya da izini mutlaki akan Tijjaniya da kutubu sadatu sufiya daga wurin Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu. Ya ansa daga gurin Sayyidina wa Shehana Muhammad Gibri Mazil Ma'arifi radiyallahu anhu. Ya ansa daga gurin Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Gausul Zaman wa sahibul waqati. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Sukairaj wanda yayi Raf'ul Hijab, Kashful Hijab, afwan, Kashful Hijab. Shi kuma Shehu Ahmad Sukairaj ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Abdullawi. Shehu Ahmad Abdullawi ya ansa daga gurin Sayyidi Aliyu Tamasi. Sayyidi Aliyu Tamasin ya ansa daga gurin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Me zaka ce ma dariƙar Tijjaniya? Sai dai mu girmama kowa, muna neman albarkar kowa, amma ba dan an fi mu salsala a cikin Tijjaniya ba. Ba dan wai muna shakkar mu faɗi wani abu a cikin Tijjaniya ba, mu san komi ba, amma mun gode ma Allah, Allah ya albarkace mu da waɗannan ni'imomi. Waɗannan imamai da na faɗa duka, da waɗannan shehunai duka da na faɗa na salsalata, kowa Allah ya bani iko na ziyarci makwancinsa, na ziyarta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Alhamdulillah. Saboda haka muna taya mu ƴan uwa gaba ɗaya murnan wannan rana ta Gadir mai albarka. Kuma muna tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna tawassuli da sahabbansa, muna tawassuli da a'imma, muna tawassuli da littafin manzon Allah Alqur'ani, muna tawassuli da dukkan ayyuka na bayan Allah na ƙwarai. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ya tausaya mana. Ko ɗazu na ga an nuno wasu dattijai guda biyu waɗanda Anwar na tura maka ta WhatsApp, wasu dattijai guda biyu a jihar Kebbi waɗanda aka kama su ana dukansu, ana wahalar da su a daji. Ɗaya ma ƙafar shi an nannaɗe ƙafar, ƙusa ne ko wani abu ya ɓata ƙafan, Allahu alam, ko ƙaya ne ko yankewa ne, Allahu alam. Ana dukansu, yana roƙon a sai da motar shi. Ya ce motar dama ai a shekara su ɗaya ake amfani da ita, sai na fahimci kamar tarakto ce ta noma yake son a saida a samu a zo a fanso su. Jiya akwai ɗalibai na makaranta da suke ko Tsafe ne nake gani ko Ƙauren Namo da ne, na manta, ko dai cikin wannan wata makaranta dai, babban makaranta ta gaba da sakandare a jihar Zamfara. An je an sace ɗalibai a makarantar. Ga abin da ya faru na garin Ɗan Gulbi wanda yake jihar Sokoto, ga wurare daban-daban dai. Amma abin takaici, maimakon mu fuskanci matsalar mu, wai abin takaici yau kan su suka taru suka yi Allah wadai da kashe-kashen da ake da sace-sacen mutane da ake, kuma suka ce lalle gwamnati sai ta kawo ƙarshen wannan. Suka kuma raba azumi da wasu abubuwa ya su ya su a yi don Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Wai kuma wani sai ya zo ya ce maka ba ka da abokin gaba sai Kirista. Yau mu ina Jama'atu Nasril Islam? Ina manyan sarakunanmu na arewa, ina manyan malamanmu na arewa, ina manyan masu kuɗinmu na arewa? Me suka tsaya suka yi akan wannan matsala na tsaro da ta addabe mu? Arewa ta zama ana kallo tun ana ƙaramar hukuma ɗaya biyu ya ci jiha. Ana maganar jiha ɗaya ya zo biyu, uku, huɗu. Yanzu ba inda mutum yake safe a arewa sai inda Allah ya kare shi. Nobody is safe and nowhere is safe. Ba wanda yake amintacce, ba gurin da yake amintacce. Ana sace mutane, ana kama mutane, ana azabtar da mutane, ana ƙona dukiyoyin mutane, kuma wasu ƙananan tsirarun shaiɗanu suka taru a daji suna yi, kuma an zuba ido al'ummar musulmi kamar ba mu ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa manzanmu da cewa qatilul ladina yuqatilunakum ba. Ya ayyuhal ladina amanu jahidul kuffar wal munafiqina waghluz.
Haka fa Allah ya ce a matsanta musu. Amma mun tsaya ana mana ɗauki ɗaiɗai, ana mana abin da aka ga dama, abin da muka iya. Ai shi Awal a karatun shi bai zage yin izala, wallahi ba zan zaga ba. Ni dai ka ji na kira wani malami na izala an zaga, to ba za ka ja baki na ba insha Allah. Abinda duk wani abu aka samu saɓani tsakanin ni da shi, ni in gyara abin da zan iya gyarawa, shi ya gyara abin da zai iya gyarawa. Ni Awal ka ji wai na zo karatu na zagi wani malami dan ɗan Alƙur'ani zalla ne ko dan ɗan ɗariƙa kaza ne, wallahi ba za ka ji ba. Wasu ba ma wannan ba, sanda muke karanta Anwar Wajeka, akwai wanda ma akan Anwar Wajehikan sai da suka daina mun magana ma, ni ban sani ba. Wai Anwar Wajehikan nake karantawa, yaban manzon Allah da Sidi Man Nasir Kabara yayi, wanda yake mai ɗariƙar, wanda yake mabiyin ɗariƙar Sidi Abdulkadir yayi, wai akan ta ma laifi ne. Dan me zan karanta Anwar Wajeka tunda na Ƙadiriya ne? Bayan a cikin diwani Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ziyarci Sidi Abdulkadir, ya ziyarci Imam Husaini, har a cikin ma ziyarar da ya mai Imam Husaini yake cewa lada Karbala zurtu Husaini tawassulan liwalidihi al-arda min Allah taliba. A cikin Jawahirin Rasail da Shehu Ahmad Abul Fatih yayi, ya kawo kasida da aka tarsala da aka tambayi Shehu Ibrahim akan ziyarar wasu waliyai, ya ce ziyara ta ta'alluki tara taya ita ce aka hana, amma ba ziyara ta neman albarka da ziyara ta musulunci wadda Allah ya sharanta ba. Amma da an zo an ɓata wani abu da sunan Shehu Tijjani. Muna fatan a ɗariƙar mu ta Tijjaniya Allah ya ban mu akan wanda muke kai, mu fahimci daidai mu bi Shehu Tijjani da gaske, ba da san rai ba da baki ba. Kuma kada Allah ya ba mu damar da za mu kira wani malami na kowane ɓangare, ko mu kira wani malami na kowane addini mu zage shi ko mu ci mishi mutunci, matuƙar ba wani abu yayi wanda muke ganin wannan ya kamata a yi idla'i a kai ba. Kuma shi ma ba zagi ba cin mutunci. An fahimci Hausan mu ai. Allah ya datar da mu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah.